Ba ƙarami ba ko babba ma. Oh, wow. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Matasa a 360 tare da ni Hafsat Usman. Shirin Matasa a kullum shiri ne wanda yake jajircewa wajen kawo saƙonni na ilmantarwa, faɗakarwa da kuma wayar da kan matasa don fahimtar da su muhimmancinsu da kuma tasirinsu. Don haka muke ƙarfafa musu gwiwa wajen ganin sun zama ababen koyi kuma ababen alfahari ga kansu da kuma al'ummarmu gabaki ɗaya. A Matasa a 360 na wannan mako mun garzayo har jihar Nasarawa, wadda ake matake da matattarar ma'adanai, don tattara yanayin zamantakewar matasa a wannan jiha, inda za mu ba su dama a dandalin matasa na wannan mako da su faɗi mahimmancin su, abubuwan da suke da shi da yasa suka yi fice, da kuma abubuwan da suka shige musu duhu. A duk za mu ba su dama don su tattauna wannan a dandalin matasa na wannan mako, duk don haɓaka fahimtar juna da kuma yanayin zamantakewa da samun ci gaba a al'ummarmu gabaki ɗaya. Sai kuma fanninmu na kundin rayuwar matasa, inda muke hasko muku jaruman matasa waɗanda suka yi fice kuma suka kai ga cimma burinsu a rayuwa, don ƙarfafawa matasa na gida gwiwa da su tashi su zamo ababen da suke so su zama. Waɗannan da kuma sauran mafannonin shirin Matasa a 360, ku biyo mu cikin garin Nasarawa don ganin irin tanadin da muka yi muku a wannan shiri na Matasa a 360. Barkanmu masu kallon mu da kasancewa da mu cikin dandalin matasa na wannan mako. Gashi mun garzayo har Millionaires Quarter da ke nan garin Lafiya don tattaunawa da matasan su game da yanayin zamantakewar matasa, yadda suke gudanar da harkokinsu na yau da kullum, al'adarsu da kuma abubuwan da ya bambanta su da sauran matasa. Yau ina tare da Hafsat Tanimu, sai kuma Muktar Muhammad wanda ya ba mu gudunmuwa matuƙa wajen tattaro bayanai don gamsar da ku a nan garin Lafiya, sai kuma Hassan Musa. Muna farin cikin kasancewa da ku a wannan mako na dandalin matasa.
Barkanmu.
To, a filinmu na yau muka ce bara mu ji yadda ake kasancewa ko kuma yadda zamantakewa ke kasancewa tsakanin matasa, duk da dai an ce Allah ɗaya gari banban. Za mu so mu ji yadda matasan wannan gari suke gudanar da ayyukansu da kuma yanayin zamantakewarsu.
Assalamu alaikum. Muna godiya da wannan dama da muka samu daga Arewa 24. Kuma yau ne lokacin da za mu faɗi abin da wado yana damunmu ko kuma ko dai yaya ne. So matasanmu na nan muna da waɗansu abubuwa kaman guda uku. So wadda dole idan aka samu wani abu mai kyau a samu mara kyau.
Ƙwarai da gaske.
So matasan wannan gari suna da, in ce jiha ma gaba ɗaya, suna da ƙoƙarinsu musamman ta ɓangaren aikin noma. So mutanen bayan gari suna da ƙoƙari sosai a aikin noma. Don za ka samu yaro wadda bai fi shekara 20 ba yana da wani waje da aka ɗiba masa yana nome wani abu nashi. So abin da muke samun damuwa shine matasanmu da suke cikin gari sun riga sun ɗauki hankalinsu sun dogara ga gwamnati.
Wato su da suke bayan gari sun dogara da noma, waɗanda suke cikin gari kuma a ganin su aikin gwamnati ne ma.
Da noma ne. Yauwa, aikin gwamnati shine. So bayan aikin gwamnati akwai wa'adda suke yin aikin gwamnati ne, akwai wa'adda kuma ba aikin gwamnatin ma suke yi ba, suna bin wato 'yan siyasa. A ko da yaushe burinmu shine mutanenmu su dawo da baya mu san me muke yi. Idan mutum zai yi karatu ya kai mataki irin na diploma a harkar karatu, amma zai bar abin da yake yi kullum ya zamanto yana ƙarƙashin wani. Wadda kuma wannan wata rana idan ya sauko daga inda yake ba abin da zai maka, kai kuma karatunka zai zama karatun banza. So amma alhamdulillahi akwai waɗanda yanzu a gari sun riƙe kaman goyi acaɓa haka da 'yan napep sauransu. Matasanmu yanzu sun dawo wajen. So amma majority ɗinmu ba su son su yi aiki. So wannan ƙalubalen da muke fuskanta kenan a yanzu, wadda ya kamata ba gwamnati ba ne. Mu ne matasan Da kuma iyaye za su tsaya su ga cewa sun yi wa 'ya'yansu tarbiyya ta hanya na gari. Don idan mutum yana neman na kansa, zai taimaki kansa ne. Amma daga lokacin da ba ka yin wani abu, to komai yana iya canza.
Ƙwarai da gaske. To bari mu je ga Malama Hafsa. Kowane yanki na da matasa kuma sun ƙunshi wani yanki ne da za a ce shekaru ko kuma ɗabi'a ta haɗa su. A wannan jiha ta Nasarawa, wani irin tasiri ko kuma in ce menene ya fifice a tsakanin matasa ta yanayin al'ada ko kuma irin ɗabi'a da matasa suke?
Ai kamar yadda ya faɗa ne. Su matasan garinmu nan ba su da wani abin da suka sa a gaba yanzu kamar aikin gwamnati. Sun fi ƙarfi ta aikin gwamnati, ba sa damuwa da kamar irin sana'an hannu haka ko kuma wani abu dai haka, ba sa cika damuwa da shi. Su dai kawai damuwarsu shine aikin gwamnati ko kuma su dinga bin 'yan siyasa. To shine babban matsalan da yake damun matasanmu na ta nan. Amma yanzu nan kuma gaskiya kamar yadda ya faɗa, suna ɗan ƙoƙarin, saboda yanzu nan kowa ya san annabi ya ba. Suna ɗan dawo da baya, waɗansu suna ɗan sana'a kamar irin su ɗinki haka, su wasu kamar irin sana'ar nama, waɗansu suna zuwa irin suna sayar da su shanu haka da su akuyoyi. To suna wannan ƙoƙarin yanzu ne. Shine wannan.
To kaman in kika bibiya wasu jihohin, za ki ga akwai wani sana'a ko kuma yanayin aiki guda ɗaya da aka sani da garin. Kamar a Kano za a ce ana ƙira, ana sassaƙa, ana su rini da bugu. A nan a wannan jiha me ya fi tasiri?
Abin da ya fi tasiri a wannan jihar shine noma. To kuma yanzu noman sai aka bama 'yan bayan gari haka. Yawancin 'yan cikin garin ba su riƙe noman sosai ba. In ba haka ba, abin da ya fi tasiri a wannan garin shine noma abinci.
To bari mu je ga Malam Hassan Musa. Akwai yanayi na zamantakewa, al'adu da kuma irin waɗanda muka gada tun kaka da kakanni. Wane irin al'adu ne za a iya samu a wannan gari da har yanzu suke tasiri a rayuwar matasa?
Eh to, alhamdulillah, da farko zan ɗan ja mu baya kaɗan kamar yadda amini na Muktar ya fara faɗa. Galibi za ki ga musamman mu ce mutumin Lafiya, wanda ita ce headquarter ɗin jihar Nasarawa. Za ki ga mutumin Lafiya yana da wani aƙida wanda yake kamar mutum ne da baya son a rena shi, matasanmu kenan akan manya. Za ki ga mutumin Lafiya in matashi ne baya son ɗagawa ko baya son ka gwada masa kai wani ne ko kana da arziki ko wani abu makamanci. Kuma abu na biyu ta ɓangaren siyasa, kamar yadda Muktar ya faɗa, za ki ga mutumin Lafiya in tunanin ka cewa za ka taho da kuɗi ne ka sayi zuciyarsa ko wani abu, a'a, abun ba nan take ba. Shi ya fi son kawai ka nuna masa gaskiya. To da kuɗin babu kuɗin za ku tafi tare. Daga lokacin da ka fara nuna masa wani abu kuma, to take za ki ga kamar wusir aka hura. Take za ki ga mutane sun sanya, sun sauya akalansu zuwa wani abu na daban. Mu dawo kan tambayan da kika yi kuma, ɓangaren al'adu da yanayin yadda mutane suke displaying ɗin wannan ɗinsu. Nasarawa muna da al'adu da dama, musamman in muka kalli yanayin albarkatu da Allah ya baiwa jihar Nasarawa, kamar yadda ake mata laƙabi da Matattarar ma'adanai, home solid minerals.
matattarar ma'adanai.
So akwai abubuwa da dama waɗanda suka jiɓanci al'amura na yau da kullum ta ɓangaren al'adu kenan. Za ki ga akwai irin su rinze, su mada, su me da sauransu. Kowane ɓangare da yanayin al'adunsu, musamman aka ce aka haɗu wajen wani biki na gwamnati ko wani abu makamanci haka, za ki ga yadda mutane suke baje kolinsu ta ɓangaren bayyana al'adunsu, walau ta ɓangaren raye-raye ne, ko ta ɓangaren waƙoƙi, ko ta ɓangaren wasu abubuwa haka, bajinta ta ɓangaren noma da sauransu. Yanayin shigansu, za ki ga yanayin abin kamar ɗaya ne, amma yanayin shigan yana bambanta ta ɓangaren raye-raye, by costumes, yadda suke saka kayayyakinsu da wannan da sauransu. To amma galibi kamar yadda ita Hafsat ta faɗa, za ki ga ire-iren abubuwan al'adun nan da dama mutanen bayan gari su ne suka fi riƙe shi. In aka zo cikin gari, kamar cikin garin Lafiya yanzu, akwai bare-bari, Akwai Malam Bahaushe ciki, akwai duk dai arewacin Najeriya na Lafiya ta haɗa su. To aka ce a fito da wani abu guda ɗaya wanda zai gwada cewa al'ada ce ko al'ada ne na mutumin Lafiya, za ki ga an samu matsala a wannan. Sai dai ki ga an yi fita irin na Kanuri, mutanen Borno, wanda shi ne kamar Lafiya.
Wato babu fitacce guda ɗaya da za a iya.
Fitacce guda ɗaya wanda za a ce wannan al'ada ne na mutumin Lafiya, ana ganin ka za a ce eh, ɗan Lafiya ne wannan.
Eh. Da an gani, da an ga matashin Lafiya an san oh.
Zai wuya gaskiya.
To kamar yadda ka yi bayani, akwai ƙabilu daban-daban a nan jihar Nasarawa, amma kuma ba a taɓa jin irin rigingimu da suka shafi irin wannan rashin jituwa tsakanin irin waɗannan ƙabilu ba. Shin wani irin matakai kuke ɗauka wajen ganin an zauna lafiya?
Kamar a matasa kenan ko a gwamnatance?
A matasa da mutanen gari gabaki ɗaya.
Eh to, a matasa matsalolin da ke faruwa a jihar Nasarawa, ƙabilu gaskiya ba zan iya faɗi adadin yawansu ba. To amma yanda dai abubuwa suke, matasa za ki ga na ƙauyuka ɗin da na birni kawunan mu haɗe yake. Uwa ɗaya ne uba ɗaya, kasancewar za ki ga ma galibi wannan bai san wannan ba, wannan bai, amma ana haɗuwa za ki ga wannan. Abin da yake fasa kan matasa shine 'yan siyasa. 'Yan siyasar mu na jihar Nasarawa su ne suke fasa kan matasanmu.
To bari in je ga Muktar, ya yi magana akan yanayin 'yan siyasa da kuma illar da suke haifarwa musamman ma tsakanin matasa.
Yawa.
Shin wani irin matakai ake ɗauka wajen ganin an magance haka?
Eh to, abin da matakai da muke ɗaukawa mu matasan, kin ga kamar yanzu ni director ne, kuma a ƙarƙashin kamfanina ina da matasa sun kai mutum 50. Wannan abokin nawa haka ne. So ƙoƙarin da muke yi shine mu raba matasa da harkan siyasa. Da so in kana son mutum an sani, lokacin zaɓe ya yi ka je ka zaɓe shi, ka je wajen sana'arka. So matakin da muke ɗauka shine ta me za mu fito da shi wanda zai jawo hankalin matasa su zo a ci gaba da harka. So yanzu alhamdulillah akwai abubuwa da yawa wanda matasa ɗin ire-irenmu muke yi. Za a jawo hankalin matasa in ka ɗibo wa'annan, ko da lokacin siyasan ya zo za ka ga mutum kamar yanzu harkan fim. Shi a Nasarawa shi ma ya samu karɓuwa domin matasa da dama suna bayar da yawa.
Sun shiga wannan fanni na
So kuma yanzu idan aka ce za a je shooting, so ko da a yi zaɓe ne na wani babba haka ba za su je ba. Sun fi ƙarfafa wannan abun. So shi ya sa muke ko da yaushe muna yin meeting mu manyan matasa haka kamar ƙarshen wata. Muna yi, akwai yanda gwamnati ta ba mu muna yi don ni speaker ne a cikin matasa.
matasa.
Yawa. So abin da muke shi ne ƙirƙirowa da wasu abubuwan da za su jawo hankalin matasa. Idan aka jawo hankalinsu shine kaɗai hanyar da za a bi. Don masu siyasa, 'yan siyasa kuɗi suke ba su. Kai kuma ka nemo wa mutum kuɗi daban suna daban. Yau idan ka ɗauki mutum ɗan uwansa ne ka kai shi gidan TV muke nuna su yau da gobe za ka ga kuma ɗan uwan shi yana son ya zama haka ɗin. Ko ba gaskiya? To da wa'annan matakan muke bi, alhamdulillah yanzu mun fara nasara. Domin za ka ga ko gwamna ne ya fito yanzu ba za ka ga matasa suna bin shi ba saboda ana rarrage hanyoyi da za a bi. So wannan matakai shi muke ɗauka.
Wajen cewa ma Hafsat gashi ya yi bayani akan irin yadda matasa suke ba da gudunmawa wajen ganin an inganta rayuwar sauran matasa.
Wannan.
Ya yi magana akan matsalar irin 'yan bangan siyasa da kuma irin rashin aiki. Banda wannan matsaloli, shin akwai wasu matsalolin da yake addabar matasan wannan gari?
Akwai matsaloli. Kin ga daman can matsalan shi ne ake samu na yawan bangan siyasa. To amma yanzun nan cikin ikon Allah an ɗan samu sauƙin abin saboda matasan su ma yanzun nan idonsu ya fara buɗewa, sun gane. Amma yanzun nan babban matsalan da yake samun matasa shine rashin aiki. Kin san yawanci sun dogara ma aikin gwamnati. To yanzun nan an samu matsala, aikin gwamnatin ma ba a wani samun shi sosai. To shine yanzun nan babban matsalan da yake samun matasan mu na nan. Yawanci kin san ba su tsaya ga aikin ba, yawanci karatu suke yi. To sai ka gama karatun ka zo ka zauna ba aikin yi, kai kuma daman can ba ka saba irin ɗan sana'an hannun nan ba ne. To matsalan yanzu ne yake damun matasan mu kenan nan.
Banda wannan, akwai irin wasu gurare za ki ga kamar matsalar shaye-shaye ta addabe su da kuma sauransu. Shin a wannan gari yaya irin wannan matsaloli?
Eh, kin san yanzu nan abin da ya riga ya zama ruwan dare, ko ina akwai. Shi ma nan ɗin gaskiya akwai ɗan wannan matsalar. Amma bai wani yi wani ƙarfi wanda har zai damu mutane Sai dai irin kawai ɗan ƙananan tsirare-tsiraren da ba za a rasa ba.
To Malam Hassan Musa, wani irin jan hankali za ka yi ga al'umma gabaki ɗaya?
Eh to, abin da shi ne kamar da abokaina suka yi magana, dole ne matasa ya kamata mu kasance masu hange ta yadda za mu yi mu gina rayuwar mu nan gaba da rayuwar waɗanda za su taso bayan mu. Mu guje wa 'yan siyasa, domin akasari abubuwan da yake jefa mutane cikin wani hali, cikin damuwa, cikin wannan su ne dogaro ga 'yan siyasa da ake yi. Kuma galibi za ki ga kamar yadda Hafsa ta faɗa, mutane ba a son a fita a yi aikin ƙarfi. To wannan abubuwan su ne suke cutar da mu. Yau ka je a baka 1,000, 2,000, 10,000, duk wannan za ka yi tunanin cewa in na fita ya ne ga wannan kawai ina zuwa za a yi wannan ɗina. To a zahirin gaskiya ina ganin matasanmu abin da ya kamata mu dogara a kai shine, ko da ka yi karatun gwamnati, misali ka yi karatun boko, za ka yi tunanin cewa za ka samu aikin gwamnati, amma kamar yadda bayan gari suke yi, musamman a mutanen gari, dole ne mu ƙarfafa wasu abubuwa da za su taimaka mana kafin ita gwamnati ɗin ta taimaka mana, ko mu samu aikin da za mu yi a gwamnatance don mu ga mun taimaka wa kanmu. Kada mu zuba hannu kawai mu ce sai gwamnati ita ce za ta yi mana komai. Nake jin muka bi hakan shikenan za mu samu.
To Malam Muktar, madalla, an yi wa wannan jiha kirari da matattarar ma'adanai, kuma ana kukan irin rashin aikin yi musamman ma tsakanin matasa. Shin wani irin mataki ake ganin wajen ganin an sa matasa irin wannan yanki, tunda dai matattara ce ta ma'adanai, akwai kashi-kashi daban-daban na irin abubuwan da ya kamata a ce matasa sun yi?
Da
Shin me yasa ba a sa matasa irin wannan yanki don ganin su ma sun taimaka wa kansu?
wannan gaskiya ne. So Malama Hafsat, akwai kaman maganar da Hafsat wancan ta yi. Waton gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta da farko don ta ga cewa matasa suna aikin da za su taimaki kansu. To kamar maganar da Malam Hassan ya faɗa, muna da wani abu natural ya riga kamar girman kai. Mu mutanen Lafiya wannan haka ne. Muna da natural na girman kai. So mutum yana ga kaman shi ya waye ko wani abu sai an ce a je a fasa. Kinga muna da su tozali su waye aka ce ka je ka fasa tozali, ka saba wanka kana je wajen 'yan mata, so ba za ka yi wannan aikin ba. So kuma abin da yake ƙara ɓata mana matasa, iyayenmu mata suna da hannunsu a wani. Don yanzu kamar yadda kika yi maganar shaye-shaye, kin taɓo wani waje da yake mun ciwo. Yanzu za ki ga yaro bai fi shekara 10 ba, amma duk abin da ake sha na shaye-shaye yana sha. Matsalar da aka fara samowa daga wajen iyaye mata. Kai ne ka haifi ɗanka, ubansa zai masa faɗa, uwar za ta ce an sa mata ɗa a gaba. Idan kai uban ka ɗauki ɗanka ya je makaranta, bayan ya kai uban ka fita, uwar za ta ɗora masa talle. So yawanci za ka ga kamar to kai kuma uba, mu kuma ga mu da girman kai da yawan fushi. So sai ka ga uban ya yi fushi. To matsalar gefe biyu ne. So dole ne gwamnati da yanzu ta sake dantsanta wajen taimakawa matasa akan ayyukan da muke da su a Nasarawa. Suna da yawa. Kamar ƙira da kike magana, akwai gida yanzu musamman wadda duk arzikin da ka yi sai ka iya ƙira a gidan kafin in ka je makaranta ka dawo za ka yi ƙira. Akwai masu yin wanki da guga wanda a unguwar akwai wanda ya yi sanata. Amma da sanatan nan kafin ya je sanata yana school yana guga. Kuma masha Allah kowa yana taimaki kansa. Akwai wanda suke aikin saniya su yanka matansu kawai da yara su rinƙa gasa ganda da wani abu. So gwamnati ne yanzu za ta ɗauki mataki. Idan mu matasa mun ɗauki mataki, to gwamnati ma za ta ɗauki mataki na musamman ta taimaki matasa.
To mun gode. To Malama Hafsa, da ƙarshe wani shawara zaki gashi ya taɓo fannin mata da kuma irin muhimmancin su a al'umma gabaki ɗaya. Wani irin shawara zaki bayar game da yanayin matsayin mata da kuma irin jajircewar da ya kamata su yi wajen ganin sun tarbiyyantar da al'umma gabaki ɗaya?
Kin san abin dama sai a hankali. Ita uwa daman ita ko miye ita ne ake ɗauki laifin a sa mata.
Amma kin san shi rayuwar yanzu, yaran yanzu nan baka iya musu. Kai a gida gashi nan da ka ba su ladabi da biyayya da tarbiyya ta gari, sai sun fita waje kuma sai ki ga su haɗu da koda wa'yansu abokanai ko ƙawaye haka, wa'yanda a can waje za su gurɓatar musu da nasu tarbiyyan da kai ka ba su daga gida. To sai dai shawaran da ni yanzu nan zan bayar shine iyaye mata da iyaye ma mazan duka a haɗu a ƙara dantse wajen tarbiyya da wajen kula da yara maza da mata. Irin kamar shaye-shayen nan da kika ga ake yi, ina kira ga mata don Allah a daina wannan shaye-shayen, saboda ba shi da kyau ga 'ya mace a ce kina shaye-shaye, ke ce yau wannan shaye, ke ce wannan shaye-shayen, bai dace da ke ba. Shawaran da zan iya bayarwa.
To mun gode ƙwarai da gaske gaba ɗaya da irin gudunmuwar da kuka ba wa wannan dandali na matasa a 360. Da fatan kuma in muka sake ziyartar wannan gari za ku karɓe mu kamar da kuka karɓe mu.
Insha Allah.
To masu kallon mu, dandalin matasa kenan na wannan mako. Gashi kun ji bayanai ko kuma in ce ra'ayoyin matasa daga nan garin Lafiya. Ku ci gaba da kallon shirin matasa a 360.
Sunana Suleimanu Isa, mai laƙabi da Baban Tire-Tire. To, tarihina da rayuwana gaba ɗaya su, na fara harkoki ne kamar irin harkokin na sayar da fetur dai, na zo na yi kuma ɗan harkan kasuwanci, na yi harkan tela kafin har na zo na ga harkan waƙa jama'a na yi, ni ma na ga ya shiga zuciyata har ni ma na fuskanci harkan na je na shiga.
Ga maza ga mata, Aisha Makoda ne ta so dai tarwar makusa sai ɗan zaki ya zo.
Inda aka haife ni, aka haife ni a Nasarawa State, Lafiyan Bare-bari. Abin da kuma ya ban sha'awa na shiga harkan waƙa, yadda na faɗa miki, harka ne wadda harka ne na mutane, harka ne kuma wadda yake son natsuwa. Natsuwan harkan da farin jinin harkan ya sa ni nema na shiga harkan.
Zaki ya zo.
Ga abin so ai koyi ai tiri-tiri ne, wajen rawa ni ɗan zaki na wuce wani.
Aisha Makodi na taso da rawan zamani.
Suleiman Samana Makosa mai tarwan 'yan tiri-tiri.
Suleiman Samana Makosa mai tarwan 'yan gada-gada.
Basira irin na waƙa basira ne wadda yake zuwa daga ka, domin ni makiɗi ne kuma ni mawaƙi ne. Yadda basira yake zuwa, shi duk mutumin da aka ce makiɗi ne, mawaƙi ne, yana bambanta da ordinary mawaƙi haka. Domin ni tun daga beating ɗina na fara buga, ina samun abin da zan iya faɗi a waƙa kafin ma in gama kiɗa na.
Ga mama, ga mama, ga mama tiri-tiri.
Eh, aƙalla na yi waƙoƙi ya kai kaman guda 25. Akwai kuma waƙar da na fi so a ciki shine Yusra. Abin da ya sa na fi son wannan waƙa saboda duk mutumin da aka haife shi yana rayuwa, dolensa zai kasance yana yin soyayya, kuma dai kasance dolensa zai yi ƙiyayya. Iya abin da ya sa na so wannan waƙa saboda akwai yarinyar da na taɓa na nema, na sha wahala a kai, shine ya zamo min kamar true story, ya sa na yi wannan waƙa. Yusra ki so mai son ki shine soyayya. Yusra ki ɗauki amana kan kuma soyayya. Yusra ki ɗauki amana san ba jayayya. Tsuntsun soyayya kan Yusra ya sauko. Tarkon soyayya ya yi kamun sa kan zuci. Alƙawar soyayya lobayya kan soyayya marike.
'Ya'yan baiwa, 'yan tagwaye 'yan zamani, Aisha Makori ɗan zaki.
To a fannin waƙa, ƙalubalen da na samu a harkan, akwai waƙan da na shooting Najeriya. A shooting ɗin waƙan Najeriya mun samu ƙalubale wadda mun sha wahala a cikin wannan aiki. Aƙilla ina ga cikin album ɗina na Mai Nan na Monaco na kashe kuɗi ya kai kamar 250,000. Mun gama aikin gaba ɗaya, an zuba aikin, lokacin da aka zo preview ɗin aikin ba mu samu komai a cikin tape ɗin ba. Zallan kawai nunawa yake yi mana kamar dai irin a sa tape irin na da ɗin nan ya daɗe ba ya amfani da shi ba, kaga kawai ba komai a ciki. Haka muka ga muka tsinci wannan aiki. Maganin da muka yi kenan kawai muka sake sabon shiri, muka sake sabon shooting ɗin album ɗin tun daga farkonsa har ƙarshensa. To kuwa wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Nasarorin da aka samu a cikin wannan aiki, na yi nasara, ina nan da mata, ina nan kuma da yara guda biyu. Har na samu na saya fili, na yi gini, ina zaune a ciki. Ina kuma sa yara, ina da yara kamar inda na faɗa guda biyu, na sa su a makaranta. Su ma in Allah ya yarda nan gaba za su zo muku su ma a fagen mawaƙa. A fage na mawaƙa, mawaƙan da suka fi burge ni akwai babban mawaƙin nan wadda yana zaman kamar shine jagoranmu, Adamu Adam A. Zango. Akwai kuma Kamal Baba, shi ma ɗan gidan Adam A. Zango ne. Domin muna tafiya da su, muna zuwa wuraje daban-daban, muna je muna ɗan harkokin.
Aisha Makori ɗan zaki, mun zamo 'ya'yan zamani.
Aisha Makori ɗan zaki, mun zamo 'ya'yan zamani.
Maza ga mata, Aisha Makori ne ta so dai tarwar makusa sai ɗan zaki ya zo.
To a cikin mawaƙa da suka yi fice, ko in ce da wadda ba su yi fice ba, ina son dai album ɗina na gaba, ina son ya aiki da Umman Yan Sharif. Da kuma akwai Baban Makosa, shi ma yana Nasarawa State a nan. Sai kuma shawarar da zan ba masu kallon mu. Muna nan da wani matsala guda ɗaya a harkar Hausa film industry gaba ɗaya kenan. Domin industry ne ya fidda mawaƙa, ya fitar da 'yan fim, ya fitar da kyamarori, gasun nan da yawa. Matsalolin da muke samu a harkar Hausa industry gaba ɗaya, in ba a ce wai kai wani ba ne ba za a saya album ɗinka ba, ko kuma idan kun yi fim ba za a yi kallon fim ɗinku ba. Ya kamata mu ringa yi tawassuli ko kuma mu yi koyi da wayansu mutane daban-daban iri-iri. Kamar India film, in sun yi fim, kowane irin fim za a ga an saya ana kallo domin ka ga wani irin saƙo ne fim ɗin ya zo da shi. Amma mu ko harkan Hausa film za a ce dole sai mawaƙin da aka fi sani, ko kuma a'a idan aka yi fim sai actor ɗin da aka fi sani. To wannan ina ga yana komar da harkokinmu baya. Domin kowane lokaci Ubangiji yana fidda sabon basira a kullum. Akwai mutanen da suke tasowa kullum, Ubangiji ne yake yin halitta kuma shi yake kawo basira ya sa shi sassa sassa. Amma mutane za a ce wai in ba fim na wane kaza ko waƙan wane kaza ba, ba za mu yi kallo ba. Ni ina gan cewa wannan yana dawo da mu baya sosai a cikin wayannan harkokinmu. Idan Allah ya yarda nan kamar da shekara 5, ina son in zama tauraro yadda nake, yadda tauraro yake haske ya haska duniya, ni ma ina son haska ko'ina. In tabbatar da cewa Ubangiji ya tabbatar da ni a matsayin nima in zama superstar. Tun da ni yanzu ina kiɗa ne, ina waƙa, to ina son Ubangiji ya ɗaukaka ni in zama nima na wuce haka. Kowa da kowa in aka ce ga Baban Tiritiri, ka tabbatar da cewa kai ma za ka yi kallo na yadda kake kallon duk wani mutumin da yake burge ka. Fata na da nake yi, Allah Ubangiji ya ɗaukaka ni kenan gama kowa da kowa wayanda yake cikin wannan harka.
Ni godiya gun Allah sarki mai baiwa, ni salati gun manzo da ɗan baiwa. Prince Suleiman sa sauti ga 'ya'yan baiwa, 'yan tagwaye 'yan zamani, Aisha Makori ɗan zaki.
Sunan Baban Tiritiri da na fara wannan harka tarihi ne kaɗan. Domin lokacin da na shiga harkar nan na yi DJ.
Sannan na yi MC a gidan wasa daban-daban. Na zauna a Port Harcourt, na zauna a Lagos, na je Niger, na je Kamaru. Ma'anan tiritiri, ka zauna ne kar ya kasance kana kallon kayan wani, ka buga zuciyanka ya zamo ka zamo mai ƙwazo. Duk irin idda za ka tashi ka nema ma kanka rufin asiri, kai ma a ce yau ka mallaki abin da za ka yi wadda ba a ce ka taɓa kayan wani ba fa. Tiritiri kuma ba wai suna ne irin na banza ba, suna ne wadda kai duk irin abin da ka gani kake son ka koya, ka sa wa zuciyanka ka nace. Idan ana koya abin a Lagos ne, kai ma ka yi hamma, ka yi himma, ka tashi ka je Lagos ka koya abin. Idan a Niger ne, duk inda ya kasance maka drop ne, ka je nan ka je nan, shine na ka samu tiritiri. Ban kasance mai zama a huɗe ba, kuma sanda na gani na cimma kaina buri na, buƙata na ya biya. Da ina je Port Harcourt ne, Lagos, to yau gashi kuma ina Nasarawa State lafiya, gashi ina cikin gari na kuma ina gudanar da sana'a na, har kuma ni ma Ubangiji ya yalwatar man da wayansu ababai da nake yi.
La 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 la. Yusra, yar wutar mata, yar wutar baba. Soyayya ni da Allah da ni da Yusra. In ka ganta Yusra, mai kyau da takun ƙyalli. In ka duba idanunta, fuskanta ga kuma ƙyalli. Yusra ‘yan mata, yarinya yarinya ne, soyayya ne, lobayya ne. Yusra ki so mai san shi ne soyayya. Yusra ki ɗauki amana kan kuma soyayya. Yusra ki ɗauki amana san ba jayayya. Tsantsan soyayya kan Yusra ya sauko. Tarkon soyayya ya yi kamun sakar zuci. Alkawar soyayya lobayya kan soyayya kurki. Soyayya haɗi na Allah, Yusra ki so mai sanki. Soyayya. Yusra ki so mai sanki. Soyayya. Ni na yi kuka rayuwa na har da amani. Raɗaɗin soyayya zafi kuma ƙuna. Ni na yi hawaye a cikin soyayyar zamani. Ni na yi kuka a cikin soyayyar ki. Da akan soyayya an sani kukan zuciya. Yaudara, zalunci, cin amana na gani da idona. Iyayya, zalunci, zuciya ta wani ta gona. Soyayya ne, dubayya ne. Zuciya tana ta bugawa, idaniya tana kokawa. Rashin ganin ki ya kyakkyawa, mai kyan kwalliya da yabawa. Yusra yar garin Nasarawa, lafiya garin yan baiwa. Rayuwa tana baki, alkawari ki zama da mukewa. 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 Yusra ki so mai sanki. Yusra ki so mai sanki. Soyayya.
Alewa, alewa.
Noman furanni yana ɗaya daga cikin manya-manyan fannoni na sana'a a ƙasashe masu tasowa da kuma ƙasashen da suka ci gaba. A duniyar cinikayya kuma, an ƙiyasta fiye da biliyan 100 a matsayin darajarta ko yawan kuɗin da ake samu daga cikinta a kowane shekara. Waɗanda suke da hannu da shuni a wannan sana'a sun kasu zuwa kaso biyu, wato masu samar da furanni a ƙasashe masu tasowa da kuma masu siyan furannin a ƙasashen da suka ci gaba, kuma a cikinsu har da ƙasashen Afirka da dama. Duba da yanayin furanni da kuma saurin lalacewarsu, mafi yawancinsu masu noman furannin sun fi son su kasance a kusa da masu siya. Sababbin guraren da ake samar da furannin a yanzu sun haɗa da yankin Afirka izuwa yankin Asiya. Mafi akasarin kasuwancin furanni yana dangane ne da yanki. Misali, ƙasashen Afirka sun fi mayar da hankali akan kasuwanci da ƙasashen Turai, alhalin ƙasashen Asiya kuma suna kasuwancinsu ne da ƙasar Japan da kuma Hong Kong.
Domin sanin ilimin da ya danganci noman furanni a cikin wannan shirin namu na Matasa a Gona, za mu tattauna da wanda yake cikin harkan domin ya mana ƙarin haske game da wannan sana'ar. Ku kasance tare da ni inda za ku ji bayani daki-daki. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da farko za mu so mu san sunan malamin da kuma sana'arsa.
Sunana Ibrahim Galadima, sana'ata kuma na renon furanni ne na fulawoyi daban-daban.
Ok, to kenan lambun nan naka na
Na Ahmadu Bello ba nawa ne.
To, misali yanzu a matsayina na matashiya ina so in fara noman furanni.
Na.
Menene noman furanni ya kunsa? Da me zan fara shi?
Ita noman furanni kafin mutum ya yi dai kamata ya babban abin da ya nema tana son inda dai za a yi noman furanni ya zamana akwai ruwa. Na biyu kuma a nemi ƙasar shuka da taki, sannan aka haɗa ta akwai leda da aka sani na renon shuka ko baƙar leda da ake ce mata ledar renon shuka ko kuma irin pure water, tunda Allah ya kawo ledar pure water muka ɗan yafi sauƙi.
Sai ana
Ana ɗora ƙasa ciki sai a fara reno.
To a furannin na san za a iya cewa akwai ire-ire da kuma iri-iri haka? Za ka iya gaya mana ire-iren su?
Irin masu yin furanni za a iya samun kamar aizora haka, tunda dai abu ne na bature ba mu da shi a Hausa.
A za ka iya faɗa da sunayen su na
Yawa, Eh, a Hausa akwai aizora flower, akwai jasmine, akwai kana lily, akwai snow white, akwai rose flower, akwai hibiscus flower.
Kuma duk kana yin su a nan?
Duk na da su. Na'am.
To shin a lokacin da kuke noman wa'annan furannin akwai wasu matsaloli da kuke fuskanta ko waɗansu ƙalubale da kuke samu?
Dama dai ƙalubale babba na shuka a ce kamar mu masu sana'a a ce a samu dai ba da dai ana samun kwari kamar rose flower, abin da ya kashe ta ya daina ba yayin rose flower ya rage, ana samun matsala na kwari. Har yanzu ma daidai ana ɗan ƙoƙari dai an fara ɗan dawo da ita, amma furanni kan abun so ne.
Shi kaɗai ne matsalolin da kuke fuskanta kawai na ƙwari?
Na ƙwari.
Ya yanayin kasuwancin furannin yake? Kuna samun masu saye sosai?
Eh to yanzu dai da dai baya an fi samu, amma ɗan matsalolin da ake samu na yanayin gari yanzu, dan matsalolin abubuwan da yake dan faruwa a gari ba zaman lafiya da sauransu. Saboda musamman mu a Kano nan muna da kwastomomi kamar mutanen Gombe, Bauchi, Gongola, Adamawa zuwa ma dai Niger ma haka sukan zo su siya. Kamar in damuna ta faɗi haka an fi cinikin sha'anin da ya shafi furanni.
Yanzu ga matasanmu da suke gida, especially ma wanda za a iya cewa marasa aikin yi, wani irin damammaki ne suke da shi a wannan sana'a taku?
Daman dalili musamman ma da muka fara buɗewa aka samu amfaninsa a Kano sosai ma, kamar Ƙofar Na'isa ana samun yaran matasa suna shaye-shaye, amma dalilin dan buɗe garden ɗin ma Ƙofar Na'isa irin su mun samu da dama sun koyi sana'an nan suna amfana, har iyayensu ma sun fi dubu ma a nan area ma Ƙofar Na'isa, Sharaɗa. Yanzu kuma musamman da muka ɗan koma kuma Zaria Road.
Eh, akwai matasan sosai.
Mun samu Matasa sun shiga na Unguwa Uku ne, Kakkasara ne, Gyaɗi-Gyaɗi ne, Na'ibawa ne, har da wani ma local government tsallake ma na hanyar nan suna koya sosai da dama. Ni kuma da wanda nake nan kamar Ahmadu Bello na samu mutane kamar da suke kawo Hotoro an zuwa nan Badawa, duk su dan shiga sun koya.
Zuwa nan Birge ma 'yan Tudun Wada suna ɗan shiga.
So kuna koyar ma da matasa kenan sana'a.
Matasa muna koyarwa sosai.
So kenan idan akwai matashin da yake gida yana so ya koyi noman furanni, zai iya zuwa gurinka ya koya.
Zai zuwa insha Insha Allah, insha Allah.
To, masha Allah. Sannan kuma aka koma ga tattalin arziki na ƙasa. Akwai wani tasiri da noman furanni yake yi wajen haɓaka tattalin arziki na ƙasa?
Ƙwarai, tun da dai a cikin wannan noman furanni, musamman kamar yanzu bi da zugu ɗin nan, in aka yi shi, an ce akan ɗan yi amfani da shi a wani ƙasashe a namu, ko ana a mai da shi ya zama baƙin mai fetur ma wasu kamar India. Tun da ni nan an ke tambaya ta cewa ina zan samu bi da zugu kamar tirela 10.
Wato ana ma hada-hadar kasuwancin shi kenan har zuwa ƙasashen waje.
Ana na yawa da furannin ma ƙwarai. Yawa, an can taɓa nema yake cewa wannan sai dai a yi da wajiya da hukuma ko kuma da wani zai ɗan tsaya, tun da abu ne na kuɗi mai yawa. Yawa, sai an haɗa da babba, tun da abu ne na babban aiki, tunda tirela guda na bi da zugu ba ƙaramin aiki ba ne.
Gaskiya.
Yawa.
Sai an tsaya an nutsu kuma an
an nutsu, an tattauna ba, tunda dai akalla muna da ƙungiya na 'yan fulawa, to amma tunda kamar ni
Abun babba ne, akwai ma ƙungiya?
Muna da ƙungiya.
Kenan maybe yanzu in zan fara noman furanni, bayan na zo na koya, zan je har in shiga ƙungiyar kafin in kafa nawa kenan.
Yawa, a yi rajista ma. Eh, Na'am, muna da shugabanni, komai da komai na ƙungiya. Zaka ga gwamnati ta san da mu ma. Tunda
Kuna samun tallafi a wajen gwamnati kenan?
Eh, gwamnati takan ba mu site dai, kamar gurin reno, kamar unguwa kuɗin nan. Gwamnati ta ba mu muke, kamar Ƙofar Na Isa an rarraba mana, an ba mu, kamar hanyar Dala ɗin nan, asibitin kashi na Dala, an ɗan babba mu, amma rashin ruwa ne dan sa matsala nan bai haɓaka ba. Yanzu muna nema a can hanyar nan north west side ɗin nan na Goron Dutse, muna nema ma a ba mu nan gurin. Yau kamar gwamna na da Kwankwaso dama ya taɓa cewa ko ina ma mu nema za a ba mu da ya fi ruwa, in ɗan nema hanyar Kadawa, to amma Allah bai tabbatar ba ya samu ya mallaka mana, amma ya ce mu nema, amma Allah ya sa ba mu samu ba.
Masha Allah, daga ƙarshe da akwai shawarar da zaka iya ba wa matasanmu na gida yanzu, especially marasa aiki da kuma al'umma gabaki ɗaya?
Ƙwarai, matasa ya kamata su koyi wannan sana'a, tana da alfanu. Bayan kayi ma, kama akwai gidajen masu ƙarfi za su sa furannin nan ka za zama kana kula da su, ana biyan ka albashi. In kuma ka iya, akwai sana'a cikinta, kamar askin nan ana yi inda za a rene ta ma, in ka iya za a biya ka. Za ku kamar ni yanzu akalla na koya ma yara suka rena guri na za su kai 20 a cikin Nasarawan nan, akalla ba su rasa 10 ba, gefe gefe, wasu ma sun bar nan suna Abuja ma. Tana da yaron da ya dawo daga Abuja ma, a dalilin wannan ya je can ya koya.
To kaga sana'ar babba ce, tunda har mutane sun samu, za su iya samu su nemi na kansu kuma su yi wa kansu da kuma 'yan uwa na.
Babba ce ba. Ƙwarai, tana da rufin asiri kan in dai ana samun harka.
A shekarun da suka wuce, noman furanni da shuke-shuke na gida ya ci gaba da ƙaruwa ne a hankali a hankali a ƙasashen da suka ci gaba. Amfanin waɗannan shuke-shuke na ado da na furanni na da matuƙar muhimmanci ga lafiyar jikin ɗan adam. Waɗannan shuke-shuke ba a magungunan lafiyar jiki kawai suka tsaya ba, har izuwa lafiyar ƙwaƙwalwa. Misali, ‘yar tafiya a cikin lambu na furanni zai iya sanya ɗan adam a cikin wani yanayi na kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya. Haka zalika mutane da suke da taɓin hankali ko cikin wani yanayi na rashin cikakken lafiya, an sha taimakon su ta hanyar bayyana su a cikin lambu na furanni ko na shuke-shuken ado. Daɗin daɗawa kuma, wani ƙarin alfanu na shuke-shuken furannin nan na ɓangaren wasanni na motsa jiki, inda ake amfani da su wajen ƙawata filin wasannin.
Noman shuke-shuken furanni da na ado tana taka muhimmiyar rawa a wajen ƙara yawan amfanin gona na kayayyakin abinci da haɓaka tattalin arziki na ƙasa. Kamar sauran shuke-shuke da ake yi na amfanin gona, noman shuke-shuken furanni da na sauran na ado yana da matuƙar wahala, musamman ma a ƙasashe masu tasowa. Da yawan mutane a Najeriya sun fara sha'awar tsayar da gona na kayayyakin lambu, amfanin gona na ado da na furanni da dai sauransu. Riba ma a ɓangaren tattalin arziki na ƙasa yana da yawa wanda ake samu daga noma da kasuwancin wa'annan furannin. Yanzu kuma ya rage wa matasa su farga su shiga wannan sana'ar ko sa samu na kansu. Kasance tare da ni a sati mai zuwa, ni ce taku Fa'iza Shehu.
Sunana Muhammad Yangida, kuma ni ɗan jarida ne a nan garin Lafiya. Kusan a matsayin namiji zan iya ce rayuwan kusan ɗaya ne, saboda kin san shi namiji a koyaushe struggle yake. Amma abin da ya ɗan bambanta matasanmu na nan da na can, kowa a nan kusan cewa struggling yake yi, hannu baka, hannu baki. Ko me ai Hausawa suke cewa, hannu ƙwarya hannu baka. Za ka ga mutum ne zai tashi a yadda ya tashi na very average home, ba ɗaya kuɗin sosai, amma kuma ga hidimomin sun yawa, kuma yana son misali kamar karatu haka nan, yana son kuma ya yi karatu. Ba abin da nake nufi a taƙaice, ba shi da wannan gatan sosai. So in ya tashi za ki ga struggle zai, mai je noma zai je nomansa, mai je leburanci zai je leburancinsa. Ba kaman mutanen arewa da yawancinsu yadda na san na yi alaka da su, mu'amala da su da yawa, yawancinsu 'yan kasuwa ne, suna da wannan orientation ɗin kasuwa ɗin. Amma mu a nan ba mu da shi, sai dai kawai mai leburanci ya je leburanci, mai noma ya je ya nomansa, ya dan samu abin da zai rufe ma kansa asiri, mai makaranta ya je ya karasa. So kusan abin da ya bambanta mu da su kenan a can. Ko da shike a kusan society, al'umma yanzu kusan yawancinsu ma sun saki al'ada. Amma zan iya ce miki amma al'ada a waɗansu guraren a nan namu Nasarawa yana tasiri bisa kan addini. A waɗansu gefen kuma a'a, addini ne gaba bisa kan al'ada. Kin gane abin da nake nufi? So waɗansu za ki ga suna haɗa addini da al'ada, waɗansu kuma a'a, addini ne farko. Kuma duk abin da za su sa shi al'ada, addininsu bai yarda musu da haka ba, kuma saboda wani abu ne, a'a. Muna da kabilu da yawa, waɗansu ba su yarda ba har gobe su saki al'adansu. Amma kamar ni da nake magana, ni Kanuri ne. Amma addini, mu muna bin ta fannin addini ne. Abin da addininmu ya ce mai shi muke, abin al'ada idan addini ɗin ta zo bisa kan al'ada, muna sake al'ada mu kama addini. Zan ce maki abin nan suka fifice a nan matasan Nasarawa, kamar na faɗa muke da farko. Yana wuya ki ga, ba don wannan zuwan siyasan ba, yana wuya ki ga wani mai zaman banza haka. Kawai in ya tashi da safe zai je ya nemi abin da zai rufe ma kansa ne asiri, duk ƙanƙantanta zai je ya nema ya kawo gida saboda iyayensa su albarkace shi akan wannan abu, ko yana da mata ko bai da mata. Amma matsalan shine zuwan shigan siyasa sai ya ƙara ɓata mana al'ada ɗinmu, ya sa yaran an kashe musu zuciya. Ba sa fito su je su nemi abin da sun saba nema kamar da. Ɗan siyasa ne zai zo ya neme su yanzu ya yi amfani da su a matsayin bangan siyasa. Yana gama kuma ya watsar da su kenan. Shi yasa yanzu sai muka samu zaune gari banza suka fi yawa bisa kan masu je su nemi nasu. Za ki ga yaro yana ganin ka sai ce ma sai ka yi, sai ka yi me? Kai ma nima kake, amma ya ganka sai ce sai ka yi, me za ka yi? Kai ma ka je ka nemi kamar inda ya nema. Amma a da ba don zuwan wannan siyasa ba, ɗan Nasarawa ba mutum ba ne wadda zai zauna ya kalmasa kafa ya ce yana jira a bashi. A'a, yana je ya kuma shi baya ƙyaman aiki. Ko noma ne ya samu zai yi, ko leburanci ne ya samu zai je ya leburancinsa. Kamar ni da nake miki magana, yadda na fara kenan. Ban tsaya in ce wai iyaye na sai sun mun ka, a'a. Ni na ɗauki leburanci na je na yi har daga nan har Kano. Na je na gama na dawo, kuma ko a Kano ɗin I used to be a part-time top attendant. Ina BUK, ina zuwa Kantin Kwari. Ina da shago a Kantin Kwari. Idan na zauna, in na gaji, abin da na samu in shiga BUK, abokina ya zo ya karɓar. Don ina da aboki a wannan gurin, Abdulkadir. Don ko kamar ni da nake faɗa miki, kike magana da ni yanzu haka, ina ga watanni 2 baya akwai wata ƙungiyar da muka fidda ita na ci gaban Lafiya. Muna kiranta Lafiya Posterity and Development Initiative. Ba saboda wani abu ba, saboda irin amfanin da 'yan siyasa suke da matasanmu, suna gurbata musu da al'ada da tarbiyya, su kuma bar su hakan su tafi su bar su. So sai muka zauna, ina ɗaya daga cikin trustee ɗin wannan ƙungiyar. Muka zauna, muka duba, muka ga me matsalan al'umma, particularly a cikin garin Lafiya. Sai muka iya gane akan cewa muka iya identifying majalisa, majalisa, majalisa wadda za ki ga matasa da safe za su je su zauna, da la'asar za su zauna, Da dare za su zanna. Wani man ya tashi, maimakon ya je ya nemi abin da zai ci, zai zo ya zauna majalisa. Sai muka zo muka gane, to bayan mun identify, muka gano wa'annan majalisa, sai muka raba majalisan ɗin kashi uku. Akwai majalisan wadda suka yi karatu, akwai majalisa wadda a'a, idan sun dawo daga aikin su za su zo su zauna su dan kashe lokacin su kafin dare ya su koma su yi sallah. Akwai majalisa kuma wadda a'a, wannan majalisar na 'yan siyasa ne, 'yan siyasa ne suka kinkiro da wannan majalisar, sun yi amfani da su, an gama zaɓe an watse, sai su bar su su zama. In ga kamar wanda nake ce muke na literate, yawanci a wannan majalisar zai wuya ki ga wadda ba shi da abin yi ko kuma wadda bai yi karatu ba. Mutum zai tashi zai je ofis ɗin shi, yana da family ɗinsa da komai da komainsa. Idan ya je ofis ɗinsa kamar yanzu ƙarfe 5 ya tashi a ofis, tukun zai zo ya zauna majalisa. In yi sallar magariba, an yi isha, sai a watse. So irin wa'annan majalisan shine muke neman gudunmawa su, mu haɗa hannu da su saboda mu fahimtar ko kuma mu wayar da kan wa'annan yara da ƙannayenmu, don kusan kowane gida a jihar Nasarawa yanzu akwai. Idan ɗanka baya yi, ƙaninka na yi, ko kuma wani naka na yi, sai ki ga an gubarta musu su je suna yin wannan shaye-shaye. Shi yasa muka yi ƙoƙari muka gano wa'annan majalisan, za mu fara da kansu. Muna ƙoƙari don last 2 weeks ko last 2 months zan ce muka launching wannan association ɗin, wannan ƙungiyar, kuma mun gode Allah, mutane sun karɓi wannan gayyatar, sun zo suka gane, muka faɗa musu manufan wannan ƙungiyar. Yanzu magana nake muke haka nan, muna ƙoƙari ba an ja da gefe ɗaya kenan, muna ƙoƙari ne kuma yanzu abin da yake gabanmu za mu yi ƙoƙari saboda wannan ƙungiyar za mu dinga gayyatar manya-manyan maluma, shehunan maluma daga jami'o'i kamar su professors haka, su zo. Za mu fitar da wani me ake kira topic, zai magana. In ya shi ya zo da turanci, kin ga kowa ya tafi, wani bai ji wannan turancin ba, amma dole idan wannan magana da turanci, idan wannan shehin malamin ya magana da turanci, za mu nemi wani kuma ya fassara abin da wannan shehin malamin ya faɗa da Hausa, saboda su ɗauki wannan saƙon su tafi da shi gida. So ƙoƙarin da muke ƙoƙarin yi kenan, mu fahimtar da jama'a mu, kuma mun gode Allah sun karɓi wannan kiran. A shawarar da zan ba matasa shine su san cewa kar su yarda ɗan siyasa da yi amfani, don 'yan siyasa sun kawo mana wannan matsala. Kar su yarda ɗan siyasa ya yi amfani da su, don ya amfani da su ƙarshe za su neme shi ba za su gan shi ba. Don Allah, idan mutum ya tashi, kar ya rena da sana'ansa, ya tashi ya je gun sana'ansa saboda shine rufin asirinsa.
To masu kallon mu, shirin matasa a 360 kenan na wannan mako. Da fatan an ji daɗin shirye-shiryen da muka gabatar daga nan garin Lafiya na jihar Nasarawa. Ku kasance da mu a mako na gaba inda za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye daga wannan jihar. A madadin shirin matasa a 360 da kuma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da shirin ya iso gare ku, muke cewa mu haɗu a mako na gaba.